الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحسنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل واليسع وإدريس
وإسماعيل وإدريس
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وذا النون وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له فنجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جحود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصاه. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Yan wa musulmi ne muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sani muna cikin suratul anbiya'i, surar da take magana akan annabawa. Kun ga ma an sa mata, an aka mata suna kace suratul anbiya'i, sura annabawa. Mun riga mun san abin da sura take karantarwa. Abin da sura ke karantarwa, wato tana karantar da cewa su annabawa millatuhum millatun wahida, addinin su ɗaya ne, aqidar su guda ce, kuma Allah yana jarraba su da nau'uka na bala'i, kuma Allah yana tare da su, yana taimakon su, yana kare su daga masu ƙoƙarin fada da abin da suke yi. To har muka zo inda Allah ke magana akan Annabi Dawud, yana cewa wa allamnahu
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحسنكم من بأسكم.
Shi annabi Dawud wa allamnahu sana'ata, mun koya masa, mun sanar da shi sana'a, yadda ake yin sulke, yadda sulke na yaki. Wa taɓa ganin sulke? Ba taɓa ganin sulke? Riga na abin nan na wanda ake yawa, a ba rigan saki ba, rigan ƙarfe, shi ne abin da wasu suke yin ammunition proof. Musulunci ya fara yin sa. Sulke, rigan ƙarfe.
Wanda yake ko an yi makami ba zai kama ka ba. Annabi Dawud ya fara yi. Wa allamnahu sanata, mun sanar da shi sana'a, mun koya masa wato sana'ar sulke. Wa hiya duru, wato ita ce sulke kenan. Libasun lakum, dan ya zan sutura gare ku. Litusir ko
ليحسنكم من بأسكم.
Wato liyuslikum, domin ya tsare kuma ba su kuma daga yaƙin ku.
فهل أنتم شاكرون؟
Shin mutane yanzu kun gode, kun yi godiya wa Allah saboda wannan ni'ima da Allah ya sanar bayan sa yadda ake yin sulke da can ba sani ba, sai kuma gashi ana sulke ana sanyawa tafi aje a yaki.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها.
Shi kuma Annabi Suleiman, kun ga babansa Allah ya hore masa jin maganar tsuntsaye. Sannan ya tafi daji, abin nan yana tasbihi, abin nan duwatsu suna amsawa. Sannan gashi annabi ne, kuma manzon Allah, kuma alkali ne, kuma mai mulki ne. Sannan kuma Allah ya sanar da shi yadda ake yin sulke. To bayan wannan kuma sai ɗansa Suleiman, Annabi Suleiman, shi Allah ya masa wani babban baiwa. Wa sakkarna li Suleiman riha asifa, mun hore masa iska. Wato idan zai tafiya wani wuri mai nisa, sai ya umarci iska, sai iska ya zo ya haɗu, sai ya kauri, kamar dai a shimfiɗa wani tamfol haka ko wani abu mai faɗi haka nan, haka iska zai zo ya haɗu ya yi kauri, wato ya yi ƙarfi, sai ya hau kan iskar da shi da mutanensa, sai iska ya tafiya da su. Kun ga ma albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya hore mana iska. Ko bai hore mana ba? Mota da muke tafiya kai ba iska ba? Eh? Ka kalli jirgin sama kuma yadda muke abin nan, Allah ya hore mana iska muke yawo ciki. To wali Sulaiman riha, Annabi Sulaiman Allah ya hore masa iska asifatan, wato mai kauri iska, ruha'an kenan, wato mai tsananin abin nan, mai tsananin ƙarfi wannan dutsen iskan din. Tajribi amrihi, tana gudana da umarninsa, ila al-ardi allati barakna fiha, zuwa ga ƙasa wacce muka sa mata albarka, wa hiya Sham, ita ce Sham kenan.
وكنا بكل شيء عالمين.
Mun kasance masu san ne ga dukan komai, inji Allah.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
Sannan shi Sulaiman, wa minan shayatin, akwai daga shaydanu kuma, man yaqusuna lahu, wanda suke masa nitso cikin ruwa, yadkhuluna fil bahri, suna shiga cikin kogi, fa yakhrijuna minhu al-jawahir, sai su fito masa da ainihin jauhari, su fitar wa Sulaiman kenan. Wa ya'maluna amalan duna zalik, suna yin waɗansu ayyuka kuma bayan banda waɗannan ma. Wa kunna lahum
وكنا لهم حافظين.
Mu masu tsaro ne gare su, bi an min an yafsudu ma amilu, saboda in suka yi wani aiki, idan suka ga akwai sauran lokaci sai su bata shi, sannan su sake yin wani. To Allah ya ce mu mun tsare su akan wato duk aikin da suka yi ba za su bata shi ba. Na'am.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
To sai Allah ya kawo mana kisan Annabi Ayuba, wani a kisatu sadiya, kisa ta abin nan asadisa, ta shida kenan. Akwai wani bawan Allah Annabi Ayuba wanda Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya. To sai ya san abin Allah ne ya dora masa. Rashin lafiyan bai tsaya kanshi ba, sai da ya shafi ƴaƴansa. Ƴaƴansa wajen bakwai duk suka mutu. Shi kuma rashin lafiya nan mai tsanani ne ƙwarai. To shi ne Allah yake cewa wa zakur abda wa zakur Ayuba.
وذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Wa Ayuba, wato ka ambaci Ayuba kuma, wa huwa rajulun min ar-Rum, shi wani mutum ne daga Rum. Yantasibu lil Is bin Ishaq, ana danganta shi da Is dan Ishaqa. Wa kanat ummuhu min waladi Lut, uwarsa daga cikin ƴaƴan Annabi Lut ne, bin Haran akhi Ibrahim, dan wan Annabi Ibrahim. Wa huwa abu Dhulkifli, shi Ayuba ɗin nan shine baban Dhulkifli. Akwai wani Annabi Dhulkifli ko, wato shi Ayuba ɗin nan shine baban Annabi Dhulkifli. Ka ambace shi idna da rabbahu, lokacin da ya kira ubangijinsa, wa kada sabahu dhurrun, alhali cuta ta shafe shi, fa khafa ala dini atba'ihi, sai tsoron addinin mabiyansa, alladina kanu ma'ahu, wanda suka tare da shi. Fa kala, sai ya ce inni masani yadhurru, ya Ubangiji cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, kai ne mai jin kai masu jin kai. Huwa du'a, wannan addu'a ne. Na'am.
فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر.
Fastajabna lahu, sai muka amshi addu'ansa, inji Allah. Wato
فكشفنا ما به من ضر.
sai muka yaye duk abin da ke gare shi na cutar nan, inji Allah.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا.
Wa atainahu ahlahu, sai muka bashi iyalansa, wa mithlahum, da kuma misalin su, ma'ahum, tare da su, rahmatan min indina, wannan rahma ce daga gare mu, inji Allah.
وذكرى للعابدين.
Wannan tunatarwa ce kuma ga bayi da yasbir, don su yi haƙuri da irin abin da Allah ya ɗora musu.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل.
Ka ambaci annabi Isma'il da annabi Idrisa da annabi Zulkifli. An ce Zulkifli mai wato wanda yake wadda lamuni tsakaninsa da Allah.
كل من الصابرين.
Wato ana kiransa Zulkifli saboda ya ɗauki alƙawarin cewa kullum zai yi azumi, wato duk dare kuma zai kwana yana sallah, sannan zai hukunci tsakanin mutane, kuma ya cika wannan alƙawarin. Shi ne ake kiransa Zulkifli. Kullum kowane daga cikin su mina sabirin, suna daga cikin masu haƙuri akan bin abin da Allah ya ce.
وأدخلناهم في رحمتنا.
Amma Isma'il, shi annabi Isma'il ɗin nan fa ma'rufun, wato shi sananne ne, an san shi. Fa huwa Ibnu Ibrahim, dan Annabi Ibrahim ne, Khalilullahi, wato badadin Allah. Wa Abul arabi, shine uban Larabawa. Sabara alal inqiyadi, yayi haƙuri bisa jayewa li zabhin, lokacin da babansa ya ce zai yanka shi. Wa huwa akbaru min Ishaq, ya bi Annabi Ishaq girma, wato ya girmi Annabi Ishaq bi 14 sana, da shekara 14. Wa asha, kuma ya rayu 130 sana, shekara 130. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakat, ya zaina umurtan jama'ansa, iyalansa da sallah da zakka. Wa kana inda rabbihi maradiya, kuma yardajje ne wajen ubangijinsa. Wa amma Idris, amma shi annabi Idris huwa, wato shi annabi Idris ɗin nan shine kakan uban annabi Nuhu. Kana sidiqan, wato ya zama mai tsananin gaskiya ne, nabiyan, kuma annabi ne. Wa rafa'ahu makanan aliya, Allah ya daga shi matsayi maɗaukaki, ya kashi bigire maɗaukaki, ya kashi matsayi maɗaukaki. Wala ya'rifu lahu, wala ya'rifu makanahu, ba san abin nan bigiren din ba, Allah da ya ɗauka shi. Wa amma Dhulkifli, amma shi Dhulkifli, wa huwa Ibnu Ayyuba, shi dan annabi Ayyuba ne. Wa ismuhu Bashar, ana kiransa Basharu. Wa laqiba bi Dhulkifli, an lakanta masa Dhulkifli ne, li an masa laqabi da Dhulkifli li'annahu takaffala bi siyami jami'i naharihi, domin ya ɗau lamunin cewa duk rana in Allah zai fitar rana, to ranar ko zai azumi. Wa qiyam jami'i lailihi, kuma ya ce duk dare zai kwana ina sallah. Wa an yaqdi bainan nas, kuma ya ce zai shari'a tsakanin mutane, wala yaqdi, ba zai fushi ba. Fa wafa bi zalika, sai cika wannan alƙawarin kuwa. Shi yasa ake cewa Dhulkifli, wato amin nan. Na'am.
وأدخلناهم في رحمتنا.
Waɗannan annabawa da kallahu mun shigar da su fi rahmatina, cikin rahamar mu.
إنهم من الصالحين.
Su suna daga cikin bayan Allah na ƙwarai.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك.
Wa Zannun, kuma ka ambaci Zannun, wani annabi mai kifi, ana kiran shi Zannun. Ko shine mutane ke ce Zannun, in an ce Zannun wato mai kifi, wato wani annabi mai kifi, sunan kifin Nun, shi kuma Zannun sunansa Yunusa, annabi Yunusa. Shine Allah ke cewa ka ambaci ainihin wato Zannun, sahibul huti kenan, mai kifi. Wa huwa Yunus bin Matta, shine Yunus dan Matta. Nusiba ila ummihi, an danganta shi ga uwansa, alama qalahu Ibnu Athir, saboda irin abin da Ibnu Athir ya faɗi. Idza haba mugadiban, lokacin da ya tafi ya bar mutanensa yana mai fushi, ya yi musu wa'azi ba su karɓa ba, ya kira su zuwa ga addini sun ki, sai ya fita ya bar su, wato ina mai fushi. Fa zanna, sai ya tsammanin Allah na kadira alaihi, ba mu da iko akan sa, ba za mu iya kama shi ba. Fanada fi zulmati, sai muka ɗauke shi muka jefa cikin teku, kuma ya fada cikin duhun ruwa, ga duhun dare, kuma abin da daddare ne, ga duhun dare, ga duhun kogi, ga duhun cikin kifi. Fanada fi zulmati, da ya fada cikin duhun wayannan dufan, sai ya kama kira, wato yana ainihin wato kiran Ubangiji. Wato cikin wancan dufai ɗin nan, zulmatul laili, duhun dare, wa zulmatul bahri, da duhun kogi, wa zulmatul batn hut, da kuma duhun cikin kifi. Sai ya ce Allah ilaha illa anta, babu abun bautawa da gaskiya sai kai ya Ubangiji.
سبحانك.
Sarki ya tabbata gare ka.
إني كنت من الظالمين.
Ya Allah, na zan daga cikin azzalimai fi da habi min bayni qawmi bila idni, tunda na bar mutane na tafi na ba su ba tare da kamun izini ba, na cuci kaina, ya Allah ka gafarta mu.
فاستجبنا له.
Allah sai muka amsa addu'arsa.
ونجيناه من الغم.
Sai muka tsayar da shi min algamin, daga bakin ciki, bitilkal kalimati, da waɗannan kalmomi.
وكذلك ننجي المؤمنين.
To ba ma shi ba, dukkanin mu'minai in suka fada cikin musiba, suka kira, suka roke mu da waɗannan kalmomi, kadhalika nunjil mu'minin, kamar yadda muka tseratar da shi, haka nan muke tseratar da mu'minai min kurbihim, daga bakin cikin su, idza stagathu bina da'ina, in suka nemi taimako da mu, suka nemi agaji da mu, suna kiran mu. Wa anin nabi, an karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce lam yad'u bi hadha ad-du'a rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba lahu. Duk wani mutum musulmi da ya roki Allah da waɗannan kalmomi, wato Allah zai amsa masa addu'arsa. Babu wani mutum musulmi da zai ɗaga hannu ya roki Allah da waɗannan kalmomi sai Allah ya amsa masa addu'arsa. Kuma akwai wani abu a wajen roƙon Allah, kada ga kana roƙon Allah, Allah kai mun kaza, Allah kai mun kaza, baka samu ba, ka ce ko Allah bai ji addu'anka ba ne, sai kuma ka gaji ka fasa. Wataƙila ka zo gab da ijaba kenan, kuma sai ka gaji ka fasa.
Saboda haka zai yi ka roki Allah yanzu, Allah ya amshi addu'a, amma ba zai baka ba sai wani lokaci da ya ga ya dace ya baka. Kun ga Annabi Musa san da ya addu'a Allah ya halaka Fir'auna. Allah ya amshi addu'a, yana gama addu'an Allah ya ce qad ujibat da'watukuma fastaqima. Amma buka saukan ijaban bai sauko ba sai da aka shekara 40. Saboda haka don kana roƙon Allah wani abu kaga baka samu ba, kada ka damu, ka ci gaba da yi. In Allah ya kawo abin kawai shi ga cikin sauƙi. To ga waɗannan addu'o'in: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Idan kana da damuwa, wato wannan ka riƙe shi, in kai sallah abin nan ka yi addu'a da wannan, ka daga hannu, ya Allah ka yaye mun damuwa na, sai Allah ya yaye maka shi. Na'am.
وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wa zakun Zakariya, ka ambaci annabi Zakariya kuma idan da rabbahu, san da ya roki, ya san da ya kira ubangijinsa, bi kaulihi, ga abin da ya ce, rabbi, ya ce ya Ubangiji, la tadharni fardan, kadda ka banni ni kadai, bila waladin, ba tare da wani ɗa ba, ya rusuni, wanda in na mutu zai gaje ni, wa anta khairul warithin, Allah kai ne fiyayyen masu gado. Kun ga wannan addu'a ce kuma ta neman mai, ta neman aihuwa. Idan kana so Allah baka aihuwa ɗa na gari, sai ka riƙa wannan addu'a da wannan da wancan. Bayan ka ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, sai ka ce rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Na'am.
فاستجبنا له.
Sai muka amsa addu'ansa da ya wannan addu'an da ya roƙe mu, sai muka amsa addu'ansa ne.
ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Wa habna lahu Yahaya, sai muka bashi da sunansa Yahaya, waladan, wato ɗansa ne. Wa aslahana lahu zawjahu, sai muka gyara masa, wato sai muka gyara mahaifar matarsa. Da can ba tsohuwa ce bakarara, ba ta ɗaukan ciki, ba ta abin nan, sai Allah ya gyara mahaifar matarsa, sai ta dawo tana ɗaukan ciki kuma. Na'am.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا.
Innahum, su waɗannan bayan Allah, annabi Zakariya da matarsa da ɗansa Yahaya kenan, kanu yusari'una, suna gaugawa, fil khairati, cikin ayyuka na alkhairi, wa yad'una na, kuma suna addu'a gare, suna bauta mana, ragaban, wato suna masu kwaɗayi, fi rahmatina, cikin rahamar mu, wa rahaban min azabina, kuma suna masu tsoron ainihin azabar mu.
وكانوا لنا خاشعين.
Sun zan masu yin tawali'u ne gare mu, fi ibadatin, cikin ibadarsu.
والتي أحصنت فرجها.
Wa ashara ila qissatil ashira, to ga kissa ta 10, ita ce ta ƙarshe kenan. Sai Allah yana magana akan Maryam, yana cewa wallati ahsanat farjaha, ka ambaci wacce ta tsare farjinta ba ta
فنفخنا فيها من روحنا.
wa nafakhna fiha min ruhina, sai muka busa ce fiha, cikinta, min ruhina, daga wato daga ruhin mu, Jibril kenan.
وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Da muka yi busa wato fiha, cikin abin nan wuyan riganta, fa hamalat bi Isa, sai ta yi ciki, ta ɗauki cikin Isa. Waja'alnaha, mun sanya ta, wabna ita da danta, ayatan lil alamin, su zan aya wato ga mutanen duniya duka, al insu wal jinn wal mala'ika, mutane da aljannu da mala'iku. Na'am.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Wal maqsud bi dhikri hadhihi al qissa, abin nufi da ambaton wannan kissa, wallahu alam, Allah shi fi kowa sani, min jihatil ibtila'i, ta jihar jarrabawa ce, alladhi usibat bihi Maryam, wacce Allah ya samar ya dora wa Maryam, min wujudi waladin, na samun da, bila falin, ba da miji ba, ma annaha kanat min al-muharririna, wato tare da cewa ta zan daga cikin waɗanda suke an zaɓe su ne likidmatul masjid, saboda hidimar masallaci, wato waɗanda aka yi a abin nan bakance da su cewa in an haife su za su hidimar masallaci. Alladheena la tazawwajuna, waɗanda ba sa aure. Fa qamat bi sabri, sai ta tsaya da haƙuri, ala zalika, akan haka. Wa hiya awwal imra'a, ita ce farkon mace ita safar bi zalika, wacce ta sifatu da haka nan, kama yadullu alaihi istidar ummiha, kama yadda ainihin wato neman tsarin jatumanta ya nuna lokacin da ta nuna cewa falamma wa ba'atara falamma.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى.
Ci gaba. Na'am. Ci gaba.
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
To wannan kama yadullu alaihi istidaruha, wato kamar yadda neman wato tsarin jatumanta ke nuna, wata ce wa inni u'idhuha bika, Ubangiji ina nema mata tsari da kai, wa min dhurriyyata, da kuma dhurriyyata, min ash-shaytanir rajim, daga shaytan wanda yake la'ananne. To kaga tace fa qala rabbi inni wada'tuha unsa, zuwa ƙarshen aya. To shine Allah ke cewa wallati ahsanat farjaha, wacce ta tsare farjinta din, wato ita Maryam, fa nafakhana fiha, sai muka yi busa cikin ta, min ruhina, wato numfashin mu Jibril, waja'alnaha, muka sanya ta, wabnaha, ita da danta, ayatan, suka zan ta zan aya, wato aya lil alamin, ga duniya duka. Fal mas'ala, wato mas'alan, min awwal al amri, a farkon al'amari, ila akhirih, zuwa ƙarshen sa, Min qabuliha, har lokacin da Allah ya karɓe ta, fata qabbala harabuha bi qabulin hasan ɗin nan, ma al hararin, tare da 'ya'yaye, wa tarbiyata, da yadda Allah ya tarbiyanta, wa ibadatiha, da Allah da ibadarta, wa suniha farjiha, da kuma tsare farjinta ta yi bata zina, wa wiladatiha bila fal, da kuma aihuwar ta ba da miji ba, wa kalamu Ibnu haɗa, maganan ɗanta, fil mahadin, cikin zanin goyo, wa kalan haka nan ma kuma bayan ya zama wato gwarzo, bayan ya zama babban mutum kuma yana magana har yanzu. Wa takdhibul yahudu fi ma ramuhu bihi, fi ma ramuha bihi, da kuma ƙaryatawan Yahudawa cikin irin abin da suka jefe ta, da kuma ƙaryan Yahudawa cikin irin abin da suka jefe ta da shi, bi wasatati Yusuf an-Najjari, ta wasadan wani kafinta sunansa Yusuf al-Abid, wato mai ibada, wa ibn ammiha, da kuma dan aminta, wa ma katabat anajib.